A yau ne za mu karantar da wannan darasi na shafe-shafe. Ya ke uwar gida, ya kamata idan kina zaune da mai gida, misali a falo ko a kan gado ko dai makamancin haka, bai kamata ki zauna ki kalle shi ki wani sanƙanƙan ba. No, ba a buƙatar haka. Ya kamata ki ɗan dinga taɓa jikin shi, tunda duk da dai kin san ina yake buƙata a taɓa masa, to ki taɓa nan, taɓa nan, idan ta kama ma ki sha wani abu. Amma bai kamata a ce ke kina can a gefe, mai gida yana can a gefe, to me aka yi kenan? Kuma in an ce kina son shi ki ce eh. Ai kamata yayi ki ɗan taɓa masa fuskar shi, ki ɗan yi wasa haka da ɗan saje. Duk da dai mata kun na san kuna son namiji mai saje. Ki ɗan masa wasa da nonon shi haka ko dai makamancin haka. Amma bai kamata a ce ke kina zaune kawai kina kallon TV ba. Ga TV nan a zaune, wani TV za ki kalla bayan wannan? Kamata a ce ki san me mijinki yake so, me yake buƙata, me yake so ki shafa a jikin shi. Ba wai ki tsaya kullum sai ya ce sha mini nan baby, sha mini nan, haba. To, kar ku manta wannan darasi namu muna yin shi ne saboda masu aure.